Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 49. Ramla ko gaba ɗaya ta kasa sakewa. Ita ce ta ja mayafi ta gyara, sai kuma ta ja zani. Har dai garin juye-juyenta ta fama ciwon. Ai kuwa ta saki ƙaramin salati. Ya ɗago idanu ya dube ta. Ita ɗin ma shi ta kalla. Sai ta janye da sauri tana amsa tambayar Hajiya. Lafiya lau Hajiya, fami na yi kaɗan. Sannu, ki dinga bi a hankali, cewar Alhassan. Ita kuwa Aisha ta miƙe ta nufi wurinta tana gyara mata zaman mayafinta da take ta fama da shi. Sis, wannan irin rashin sukuni? Ko duk a dalilin Hussein ne? Ta faɗi ƙasa-ƙasa, yadda Ramla ce kaɗai za ta ji. Harara ta bi ta da shi, ita kuwa Aisha ta yi ‘yar dariya. Gogon ko abincinsa kawai yake ci, fuskarsa cike da wani irin nishaɗi. Ya kammala dire farantin. Hajiya, muna godiya. Hajiya ta yi murmushi, don tagwayen ba ƙaramin burge ta suke ba. Yaushe ne tafiyar taku Adamawa? Alhassan ya amsa mata. Gobe da zarar an shiga kotu an fito za mu wuce. Allah sarki, to Allah ya nuna mana. Sai dai zan so na ji takaitaccen tarihin abin da ya same ku a baya. Alhassan ya murmusa. Kar ki samu damuwa hajiyarmu. Insha Allah komai za ki ji gaba ɗayansa. Ta jinjina kai. Allah ya nuna mana lokacin. Haka amsa da amin. Ramla ta yi shiru, ita ma abin da take son ji kenan. Tana son jin yadda Harajiya Zinatu ta yi nasara a kansu. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi gami da sallama ne sa duk suka mai da hankali can. Nurse Farida ce, suka gaisa sannan ta miƙa Ramla takarda. Cikin raɗa-raɗa ta ce gashi nan, Khadija ce ta ce na baki. Ta karɓa da mamaki, ta kuma yi godiya. Daga nan Farida ta juya ta fice. Ta ɗago ta dubi mutanen da ke ɗakin wanda su ma ita suke kallo. Sannan ta mai da hankalinta ga takardar, ta warware ta shiga karantawa. Assalamu alaikum. Ramlat, ina miki fatan alkhairi da kuma samun lafiya. Akwai wani lamari da nake son sanar miki. Wata mata ta yi barazanar hallaka ni matuƙar ban aiwatar da aikin da ta sa ni a kanki ba, wato in kashe ki. Laifi ne da har abada bana fatan na aikata ko da akan maƙiyina ne. Ina mai baki shawara akan ki bar asibitin nan da gaggawa, domin idan ni na kasa aiwatarwa za ta iya siye wani da kuɗi ya cimma burinta. Taku mai ƙaunar ku, Khadija Ashir. Bakin Ramla ya shiga rawa yayin da idanunta suka ciciko da ƙwalla. Tsam ya miƙe ya ƙaraso wurinta, ba zato ta ji ya zare takarda daga hannunta. Ta dube shi, shi ma ita yake kallo cike da zargi kafin ya mai da hankali ga takardar. Me ya faru ne? Hajiya ta nemi sani. Ya miƙa Hisham. Hisham ya karanta a fili. Hussein ya sa kai ya fice daga ɗakin. Su Hajiya suka sa salati. Wai wace wannan matan ne da yake neman ganin bayan Ramlatu? O, duniya ina zaki da mu? Ni kan ko maganin asibitin nan ban yarda a ƙara kawo miki shi ki sha. Maganar ƙarshe ta Hajiya ta sa su Alhassan dariya. Kar ki damu hajiyarmu. Babu abin da zai samu Ramlatu da yadda Allah. Sai dai ya kamata a bi shawarar Khadija a ɗauke ta daga asibitin. Dama ai likitan ya faɗi, yadda take samun sauƙi zai iya ba mu sallama ko gobe ko jibi. To ai ko gara ai komai. Can wayar Hisham ta yi ringin. Hussein ne. Hisham ya saurari bayaninsa sai ya murmusa ya katse kira. Ga wanda ya fi mu can ma ya tafi neman muku sallama a daren nan. Da mamaki Aisha da Alhassan har suna haɗa baki wurin tambayar waye? Hussein. Aisha ta saci kallon Ramla tana murmushi. Ita ma Hajiya murmushi kawai ta ba tare da ta ce komai ba. Kamar dai da wasa. Haka Hussein ya ci kucikun da zai yi a daren nan har aka ba su sallama. Suka haɗa komatsansu, Hajiya da Ramla a motar Hussein. Shi ko Hisham da madan ɗinsa suna tare. Amar wacce har ta kamo hanya. Sai waya suka yi mata suka sanar mata da batun sallama. Ita kanta ta yi mamaki. A hankali ta ɗago kai, don tun shigar ta mota kanta yana ƙasa ne. Sharaf suka haɗa idanu ta cikin gilashin, kasancewar Alhassan ne yake tuƙi wannan karan. Ta sauke kanta, shi ko ya samu damar ƙarewa fuskar ta kallo, yadda duk ta faɗa kamar wacce ta yi cuta wata guda. A hankali ya kau da kai, suka yi ido biyu da Alhassan da ke satar kallonsa. Murmushi Alhassan ya, shi ko ya gyara zama gami da ɗan ɗaure fuska kaɗan yana shan ƙamshi. Har gida suka kai su, Ummi da su Ansar suka fito a guje suna mata oyoyo. Za su faɗa jikin Hussein ya saurin riƙo Afan wanda ya fi kowa kusantarta. Ita kuwa ta dafe hannu tana kiran wash. Ba kwa ganin ciwonta? Ya faɗi a hankali. Sai suka fasa rungume ta suna dariya. Ya kama hannunsu zuwa wurin mota. Ku zo mu je.
Ramla ta bi su da idanu kafin ta juya ta bi sawun Hajiya zuwa ciki. Shi kuwa Hussein ledojin dubiyar nan da ya loda a but, shi ya ciro ya danƙa musu. Waya, maza ku je a kaiwa mama sai ta baku. Afan ya hawa shi baki ganin Hussein ya fito da alewa daga aljihu, ya buɗe ya sa mishi a baki. Murmushi sosai shi ma ya bi shi da kallo har ya ɓace ganinsa. Bayan su Hussein sun koma gida, Hajiya Zina ta tarbe su da fara'a tana mai danne takaicin da suka ɗora mata. Hussein ya ɗan sakar mata, "Ki yi haƙuri, gidan Hisham muka ci abinci, ba haka na so ba." Ganin yadda ya faɗi cike da kula ya sa nan da nan ta ji zuciyarta ta sake. Ko ba komai hanyar lafiya a bita da shekara. Yanzu dai kafa kafa take yi, kar kwaɓarta ta yi ruwa. Da haka ya nuna Alhassan ɗakinsa kafin shi ma ya shige nashi ɗakin. Hajiya Zinatu ta yi mamakin da ya bari ta kwana tare da shi, duk da bai kama ko hannunta ba. Asali ma baya juya da nufin bacci yake ji. Ta so su yi batun tafiyar Silanda, amma ta share. A lokacin jikinta a sanye yake. Burinta yanzu gari ya waye, ta shiga asibitin da Ramla take, ta ga ko an aiwatar da aikinta. Gobe insha Allahu zan yi ‘yar tafiya. Hajiya Zinatu ta tsinci maganar Hussein wanda ta yi zaton bacci yake kamar daga sama. Ta miƙe zaune gami da kunna fitila. Har sannan ya bata baya, ya yi kurosin ɗin hannayensa a ƙirji. Ina za ka je kuma? Adamawa, ya furta kai tsaye, gami da juyowa ya kalli tsakiyar idanunta. Dosai ta ji ta rikice, hanjin cikinta suka kaɗa. Ta haɗi miyau. Hussein zai je Adamawa? Hannunta ya ɗan riƙe ba don ya so ba. Ya na ga duk kin sauya. Ba kya son na je na ga ‘yan uwana? Ta yi murmushin yaƙi. Ko kusa a'a, amma na ji haushi da baka shirya tafiyar da ni ba. Da a ce kayan niyyar mu je tare, za ka sanar da ni akan lokaci. Ya yi ɗan murmushi. Makira, ya furta a can ƙasa ransa. A fili kuwa ya shafi gefen fuskarta. Ki yi haƙuri, ban san yadda za su kalli lamarin aurenmu ba. Gwara na je ne musu bayanin komai a tsanake, cewar auren soyayya muka yi, kin ga hakan zai fi armashi. Take ta ji wani sanyi kamar ƙanƙara. Tana so ta yi shakku akan zancen nasa, sai dai kuma ta kasa. Ta shiga gasgata dukkanin kalamansa. Hussein ya ci gaba da yi mata daɗin baki har sai da ta gasgata da kanta cewar da gasken gaske Hussein santa yake, babu wasa a ciki. Da wannan ta ji salama, amma duk da haka tana tsoron a hana shi dawowa. Za ka dawo garin nan kuwa? Ya yi murmushi ya limshe idanu. Wa zan bar wa ke? Ya faɗi da manufa biyu. Ta ji wani sanyi har sai da ta dara cike da shauƙi. Da wannan suka kwanta bacci. Ƙarshen alewa. A ranar Talata 12 ga watan Maris, kotu ta yanke wa Halima da Gwaska hukuncin shekaru 15 a gidan yari a dalilin yunƙurin kisan kai. Halima ta yi kukan nadama sosai, ƙarshe ta nemi alfarma wurin ƙaninta akan ya je ya nemar mata gafarar Ramlatu. Yusuf na hawaye haka suka rabu da yayarsa aka tasa ta suka bar kotun. A can gida, Ramlatu ta ji labarin komai a waya daga Hisham. Kuka sosai ta na tausayin Halima. Haka ta dinga samun kira daga tsofaffin abokan aikinta na ma'aikatar revenue. Da yawansu sai yanzu suka san dalilin kaman da aka yi wa Halima. Sun jajanta Ramla game da yin Allah wadai da san abin duniya irin na Halima wanda ya kai ta ya baro. Ai godiya zaki wa Allah dan yau kam duka rana ki ce. Gashi dai an yanke waɗanda suka zalunce ki hukunci. Ga kawunki Jamilu ya karɓi kuɗi, ya kuma tabbatar min da kansa yau ba gobe ba zai damƙa ciyaman kayansa. A yi ta ta ƙare. Ke kuma ya ce idan kika ƙara warwarewa ki je yana son ganin ki. Maimakon farin ciki, sai ta ci gaba da hawaye jin kalaman Hajiya. Dama tun safe ta karɓi ATM card ɗinta kuma ta fice tare da Munir. Uwa daban take, ita ta tsaya tsayin daka tare da Hajja wajen karɓar mata ‘yancinta. Sallama su ce ta katse dukkanin tunaninta, suka dube su. Shadda ba iri guda ba ce, sai dai kowannensu fara ya sanya. Alhassan da hula a kansa yayin da gogon ya fidda nashi a mota. Sai sumarsa kwance. Hajiya tun shigo wasu take murmushi, ta yi musu addu'an neman tsari da kariya a ƙasa ranta. Ita kuwa tun da ta kalle su ta sunkuya da kai cikin sanyin jiki. Suka ƙaraso suka durƙusa suka gaida Hajiya, ta amsa musu fuska a sake. Suka yi mata murnar shari'ar da ta gudana. Ta yi ta musu addu'a sosai. Ana haka sai ga Zulaiha da Rafi'a su ma, dan sun ji labarin sallama. Suka ƙaraso daidai sadda Alhassan ya dubi Ramla. Ƙanwata ya jikin? Ta yi murmushi ta gaida su. Ya amsa, shi kuwa Hussein kamar bai ji ba, yana kallon twins ɗin Zulaiha. Bayan zaman sa aka ƙara gaisa suna musu godiya. Za mu wuce Adama hajiyarmu. To ‘ya'yana, sai kuma yaushe? Hussein ya amsa wannan karan. Nan ba da jimawa ba za mu dawo, insha Allah. Ta jinjina kai ta musu fatan isa lafiya. Haka nan suka kama hanya. Rafi'a ta yi wa Ramla ido, ba musu ta miƙe ta taka musu.
Ba laifi, yanzu hannun da sauƙi sosai. A daidai baranda shiga ɗaki ta ci birki. Allah ya tsare ya kai ku lafiya. Na gode sosai. Ke za mu yi godiya sosai, Allah ya bar zumunci. Ta yi murmushi, a gaida Fatina. Shi ma ya murmushi, za ta ji insha Allah. Daga haka ya gaba. Hussein ya dube ta. Yarinya da kika aiko min hotonta? Ta gyaɗa kai tana murmushi. Sai a sanan ta ga yayi murmushin shi ma. Ina ƙara godiya a gare ki. Allah ya baki miji na gari. Oh, ashe kin samu. Allah ya nuna mana aurenku. Ya ƙara shi yana taɓe baki. Ta rasa me za ta ce. Ya bi ta da wannan kallon da ta kasa fassarawa. Ki kula da shan maganinki. Kada ki tsorata. Likita da kansa ya rubuta kuma da kaina na karɓo miki. Ba za ki mutu ba. Ta ɗan yi murmushin yaƙe. Ya juya ya tafi. Jiki a saɓule ita ma ta koma ciki. Hussein Aminu Mamman Modibbo. Alhaji Aminu Mamman Gidado, haifaffen garin Adama ne gaba da baya. Su 15 cif mahaifinsu ya haifa. Mamman Gidaɗo yana da mata uku. Uwar gidansa wacce suke kira da Inna, ta haifa masa yara tara cif a duniya. Sai mai bi mata Yakumbo, wacce ta haifi yara biyu, Hassan da Husaini, wanda a ƙarshe suka koma hannun Inna da zama. Hajara, wato Hajo, ita kuma tana da yaranta huɗu cif a duniya. Wata irin rayuwa ake gudanarwa a gidan Mamman Gidado, rayuwar da hatta da mai gidan shakka Inna yake, balle a kai ga mata da yara. Inna wata irin mace ce murɗaɗɗiya mai baƙar zuciya. A duniya ba ta ƙauna a ce wani ne sama da ita, ko da a matsayi ko a wani abin. Auren gida na zumunci aka yi musu da Mamman Gidado. Sai kuma cikin ikon Allah, ya zama na Yakumba ta fito daga gida na sarauta a garin Mubi. Mahaifinta shine wazirin sarki. Wannan girma da nasaba na Yakumbo sai ya zama na baƙin jininta ya fi na kowa a wurin Inna. Ita ta so mai yi wa Yakumba gorin zama bare a gidan, dan Hajama 'yar aminin kakarsa ce aka aura. Yakumba tana shakar Inna sosai, tana kuma binta sau da ƙafa. Mijinsa ba ƙaramin so yake wa Yakumba ba, dan tana da matsayi babba a zuciyarsa da bai jin ko Inna ta samu. Wannan ta sa mutuwar ta ba jimawa, shi ma ya soma jinyar ajali. A gaban idanunsa Inna ta sha hana Amina da Aminu abinci, wata ran Hajji a sace take basu. Dangi kuwa ba a taɓa ganin laifin Inna, dan a waje nuna take nan duniya tana son su kuma tana riƙe su ne da amana. Wannan ta sa hatta da yaranta maza da mata sun tsana su buɗe idanu su ga Amina da Aminu. Musamman ganin irin kyauta da gatan da ake nuna musu duk sanda suka kai ziyara Mubi suka dawo. Kayan da Inna ba ta sanya musu kenan. Duk zuwan su dama gargaɗi ne sosai da jan kunne take musu akan kasa sake su yunƙurin tona mata asiri. Modibo wanda ya kasance ɗa na bakwai a wurin Inna, kusan shine babban mugun da ya fi kowa tsanar yaran Yakumbo. Ya sha kama su a makaranta ya jibga ya kuma ƙwace abincin da Hajji ta girka musu. Gori na uwa da uba bai fasa musu ba. Wai mai amfanin riƙon da ake musu a nan? Tunda suna tutiyar dangin uwarsu masu arziki ne, ki tattara ki maida su mana. Modibo ya faɗi a zafafe. Yar uwarsa kuma yayar Adda Salma ta karɓe. Ashe ka gane, ni wallahi haushinsu nake ji. Wannan Aminan ma kyanta yayi yawa. Ko makaranta muka je sai ai ta wani zuwa ana ɗaukar ta. Ji nake kamar na shaƙe ta ta mutu. Da zan samu reza na tsaga mata fuska ma zai fi. Sauran suka yi dariya har Inna, idan ka cire Karima da Adamu, waɗanda su kaɗai suka fita zarra akan sauran. Ba su taɓa nuna ƙiyayya ga Amina da Aminu ba. Allah ne ya bata kyan, kuma ai, bige mata baki Modibo da ƙarfi. Dama ke da Adamu ina kula da yadda kuke shishige wa yaran nan, marasa zuciya da kishin uwa. Da wannan irin ƙiyayya Amina da Aminu suka taso, boko dai ba su isa su je ba sai yaran Inna. Islamiyya kaɗai suke zuwa. A wannan rayuwar waziri ya faɗi ya mutu. Kasancewar mahaifiyar Yakumba ta jima da rasuwa ya sa babu wanda ya ƙara waiwayar su, balle ya mai da hankali wurin kula da su daga Mubi. Yar uwar Yakumba Tilo, Zahida, ita kuwa tana aure a Saudiya. Kafin ta shigo gari ma akan jima sosai. Shekaru suka ja a wannan hali. Aminu ya saukar littattafai da dama na addini, dan mutum ne mai matuƙar ƙoƙari da saurin ɗaukar karatu. Lokaci ɗaya kuma ya bazama neman ilimi a garuruwa daban-daban. Inna koko a jikinta, dan a ganinta ba wani ci gaba zai samu ba face ya ƙare a almajiranci. A sannan babbar ‘yarta Hassatu ta kammala karatu a fannin shari'a a jami'ar Adamawa, yayin da Salma ta karanci fannin kasuwanci. Duk an musu aure a sannan. Modibo yana ajin ƙarshe, inda shi ma da yake karanta fannin kasuwanci. Adamu da Karima suna babbar sakandare, sai Hadiza, Safiya, Tahir a ƙaramar sakandare. Maimuna auta Inna tana firamare. A Islamiyya ba sa taɓuka abin a zo a gani. Gara ma Karime tana da ƙoƙari sosai don har ta yi sauka.
Yaran amarya Hajja huɗu, su ma duka suna karatu. Bayan tafiyar Aminu almajiranci da watanni 5, sai ga Hajiya Zahida da yaranta daga Saudiya. Sun dawo kenan sakamakon sauyin wurin aiki da mijinta ya samu zuwa Adamawa. An sauke shi daga ambasada. Kai tsaye gurin 'ya'yan 'yar uwarta ta soma zuwa. Tsaya sauraron bare, wanda kwata-kwata ma ba jinin Fulani ba ne. Kuma da biyu inna ta yi hakan, ganin yaron mahaifinsa mai kuɗi ne. Dan sunan zuri'arsu ma ba ɓoyayya ba ce a ƙasar. Ya ganta ne a hanyar dawowata daga Islamiyya. Wannan tashin hankali da Hajiya Zahida ta tarar, ya sa ta rantse ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ta tafi da Amina. Kace-kace suka rabu da inna, a ƙarshe ta ci nasarar ɗauke Amina tana kuka rashin sanin inda Aminu ya tafi. Da wannan suka wuce Mubi. Sosai ta nuna musu ɓacin ranta akan yadda suka yi halin ko in kula da yaran Yakumbo. Hatta aiken da takan yi a kai musu baya riskarsu. Da wannan baƙin ciki ta zauna. Sati na cika ta tattara yaranta har Amina suka wuce sabon gidansa a cikin Yola. Wannan ne dalilin ingantuwar rayuwar Amina wacce gaba ɗaya yaran ke kiranta da Dada. Babban ɗan mijin Hajiya Zahida, wato ɗan uwar gidansa da ta rasu, riƙonsa ya koma hannun Zahida, Naziru. Nan da ya ɗora ido akan Amina ya ji nan duniya ita yake so da aure. Sosai abin yi wa Hajiya Zahida daɗi, haka nan shi ma mijinta bai ƙi ba. A yan uwan mahaifiyarsa babu wanda ya nuna ƙiyayya abin, ko da riƙon da Hajiya Zahida ta yi mishi. Ba jimawa kuwa aka sha bikinsu. Amina ta yi kuka rashin ɗan uwanta a kusa, haka ta haƙura ta fawwala a Allah suka tare a gidan Naziru, wanda babu nisa da nan gidan Hajiya Zahida. Bayan shekaru da dama, Dada ta haifi yaranta uku duk mata. Tana da cikin na huɗu ne, ba zato ba tsammani Naziru mijinta ya ɗauke su sai gidan Hajiya Zahida. Wanda ta gani ne ya sanya ta zuwa a guje ta rungume shi sai kuka. Tana yi shi ma yana yi. Ta ɗago ta dubi wata mace faraƙal da ita kyakkyawa. A gefenta wasu kyawawan yara ne su biyu za su girmi yaranta. Komai nasu iri ɗaya. Haka kawai jikinta ya bata waɗannan iyalan Aminu ne. Ta rungume matar, kafin ta rungume yaran duka cike da farin ciki. Sai bayan an zauna an nutsu, yake ba su labarin inda ya je. Ashe bayan tafiyarsa da tawagar almajirai, babu inda suka yada zango sai Maiduguri. Ya faɗa hannun wani malami, kuma barbare cikakke. Malam ba na kura, mutum mai sanin daraja da kuma kima almajiransa. Aminu bai ɓoye masa komai dangane da asalinsa ba. Tausayi da ƙaunar Aminu suka shiga malam, ya riƙe shi kamar ɗan cikinsa. Duk da tarin almajiran malam, Allah bai ba shi haihuwa ba. Ko matsalar daga gare shi ne, uwar gidansa Yakura, mace ce mai halin dattako. Ta riƙe yaran 'yan uwa da dama, ta kuma aurar da su. Yara biyu kaɗai suka rage a hannunta sannan, Zara'u da Yusha'u. Zuwan Aminu sai ta haɗa da shi ta riƙe su, duk kuwa da cewar ya girma Zara nesa ba kusa ba, sai dai zai iya sa an Yusha'u. Haka suka rayu har suka ƙara girma. Noma da kiwo shine sana'ar malam bayan koyarwa. Aminu ya tsunduma wurin taimakawa malam. A hankali kuma Allah ya sanya wa abin albarka. Ko da shekarun aure suka kai, malam ya fahimci irin soyayya da ke tsakanin Zara da Aminu. Bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen aura masa ita da izinin iyayenta. Mahaifinta buzu ne kuma mai gadi. Mahaifiyarta ce ƙanwa ga Yakura, matar malam. Kyakkyawar mace, mai gashi har ƙugu, yarinya mai yawan ibada da kunya. Zaman su ya albarka sosai, sai da suka shekara kafin ta samu cikin 'yan biyu. Ta sha wuya sosai kafin ta haife su. Sai da 'yan biyu suka shekara 10 cif a duniya, malam ya rasu bayan fama da rashin lafiya. Sosai ya gargaɗi Aminu kamar koyaushe akan ya je ya nuna iyalinsa a gida. Wannan ta sa ana yin 40 ɗin malam, shi ma hankalinsa ya yi gida. Shi ne zuwan da ya yi a yanzu. Dada ta ci kuka, ta kuma yi ƙorafin nisanta kansa da ya yi da ita, har baya tunanin halin da za ta shiga. Haƙuri sosai ya bata, ɗan uwa rabin jiki, nan da nan kuma ta mance da komai. Ya nemi labarin abubuwan da suka faru bayansa, a nan yake jin labarin mutuwar Inna bayan ta yi fama da jinya. Addu'a kawai ya mata, tsoron Allah na ƙara shigarsa. Na yake jin auren da Madubaye da kuma zaman da ya koma a Kano, inda yake kasuwanci a can. Sai Ada Salma da mijinta ya koma Gombe, sauran 'yan uwa kuwa suna nan a Yola. Karima ma ta yi aure, haka na Adamu. A yaran amarya Hajama, autanta ne kaɗai bai kai ga yin aure a sannan ba. Washe gari suka ɗunguma zuwa dangin mahaifinsu. Sun samu tarba ta ban mamaki a wurin 'yan uwan mahaifinsu. Wannan ya ƙara tabbatar musu da cewar dama can shakkar inna ce ta sa ake baya-baya da su. Ko dai kuma dan yanzu da na auren mai kuɗi ne, shi ma kuma Aminu ya samu rufin asiri daidai gwargwado don har gidajen gona da dabbobi yana da su oho. Ba su da masaniya dai. Aminu bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ya je gidan yayyinsa mata duka, Idan ka cire Adda Salma da ke Gombe. Yayi mamakin ganin yadda har sannan babu ɗigon ƙaunarsa a cikin idanunsu. Hasali ma sai da suka goranta masa auren bare a cikinsu, don dukkansu auren gida aka yi musu. Kai da Amina dai kun fita zakka. Gara ita ma ta auri Fulani. Kai kuwa bayan mu ka je ka kwaso mana. Har abada ba za mu taɓa ɗaukar ki ɗaya a cikinmu ba. Tsana yanzu aka fara. Wannan shine munanan kalaman da Gwaggo Hansatu ta watsa wa Zara da har ya sanya ta hawaye. Karima ce dai ta rasa inda za ta sa su dan farin ciki. Da rungumi Hassan da Hussein cike da murna da jin daɗi har da kukanta. Haka aka rabu cikin aminci suka ɗunguma zuwa Mubi. Na ma ba laifi an musu tarba. Kuma Aminu bai ƙasa a gwiwa ba sai da ya shirya zuwa Kano sada zumunci da Madubu. Ya tarar da matansa biyu, Hajja Fatima da Amarya. Don shigowarsu ya dinga watsa musu banzan kallo yana gyara zaman malam malam ɗinsa. Ba haka ya so ganin Aminu ba. So ya yi rayuwarsa ta lalace yadda rigar jikinsa ma zai gagare shi. Ya masa tsanar da ko a inuwa baya son ganinsa sai dai a rana. Da harshen Fulatanci Aminu ya gaida shi. Gaisuwar ta mecece ne? Ni waye a wurinka? Shekaru nawa ka tafi yawon maula? Sai yanzu ne zaka je ka da mana da wata sadaka yalla? Cikin dariya Aminu ya amsa, ba sadaka yalla ba ce, sunanta Zara, matata ce. Harara Maduba ya watsa mata. Yan biyu suka ƙara nanewa a jikinta suna bin wanda aka kira da baban nasu da kallon tsoro da tsana. Bare ce, yadda uwarka ta shigo gidanmu tana matsayin bare, kai ma haka ka je ka kwaso mana abin faɗi da gori. Har abada wannan matar ba za ta zauna a cikin zuri'anmu ba. Sai yanzu ka tuna da mu ka kwaso jiki ka taho zumunci ko? To ni Muhammadu ban san ka ba, ba ni da wata alaƙa da kai. Ƙafarka na ƙara gani a gidana Allah ya isa. Duk abin da na maka kuma kai ka jawo kanka. Ku kuma kuna kallo na kamar mayu. Ya mai da akalar zancen gurin Hassan da Hussein da suke kallonsa. Duk da ƙarancin shekarunsu, hakan bai sa sun gaza fahimtar wasu abubuwan da yake faɗa ba, dan Hausa sak yake yi don ya bakanta wa Zara. Da wannan cin kashin da rashin mutunci na Madubo, Aminu ya tattara iyalinsa suka jiyo, ko kwana ba su yi ba. A mota ya tarar rashin Zara da ban haƙuri. Ya ta ko murmushin yaƙi kawai take, ta nuna ba komai, don da dama bai ɓoye mata alaƙar su ba tun farko. Labarin komai na irin riƙon da ya samu a hannun uwarsu ta sani. To, ashe dai wannan tsana gadon ta sa Alhassan suka yi. To amma me yasa ta Husaini ce tafi kamari? Me yawa Maduba haka da zafi har ya yi mishi wannan mummunan asiri? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.